News.
Alhamdulillahi, muna godiya, muna godiya. Mutane da Allah su riƙa fahimtar da mutane yanda 'yan jarida in za su ɗauki headline, su suna ɗaukar abin da za su gayyaci mutane ne, ko kuma yanda za su ɗau hankalin mutane. Wasu suna rubutawa Rarara ya ce ya daina wa Buhari waƙa, ba haka ba ne. Wasu suna cewa Rarara ya ce ba zai yi waƙa ba sai talakawa sun ba shi naira dubu dubu. Abin da na faɗa cewa na yi, waɗanda suke propaganda suna ƙaryar cewa yanzu talakawa ba sa tare da Buhari, suna ƙaryar cewa yanzu farin jinin Buhari ya dishi. Sai na ce to ni na gamsu da Buhari, na kuma yarda har yanzu bai canza ba, zuciyar shi yana so ya gyara ƙasar nan. Na ce to ina da ayyukan Buhari kuma waɗanda ya yi, abubuwa waɗanda ya yi a jihohi daban-daban na ƙasar nan, waɗanda ya zo ya saita mana ƙasar nan, zan fito da su a cikin waƙan nan.
Mutane suna ta propaganda, sun ce farin jinin Buhari ya dishe yanzu. Sai muka ce to mun daina yin waƙar sai masoyan Buhari sun nuna ma duniya suna nan. Daman dai waƙar mu muke ta, duk inda aka je aka zagayo za a ce Rara Rara, za a ce koko. To waƙar da za mu yi, mun tattaro abubuwan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a wa'innan shekarun kawai. Na kuma rantse a wa'innan shekara 16 da aka yi a wancan layin ba a yi wannan ayyukan ba. Na yi to zan zo in gaya ma talakawa, amma zan faɗa kyauta ba. Shine za su ba da kuɗi naira 1000 ɗaya. Kaga wannan shine tabbacin masoya Buhari suna nan kenan. Sai mu yi waƙar. Shi dai Buhari sunan shi kainuwa, dan adam na da mantuwa, kan Buhari a hau a radu kowa da kyar yake har haɗe ruwa. Wanda yake cewa me aka cewa farin jinin Buhari ya dishe, to kaga in yaji an ce me aka cewa talakawa suna ba da dubu dubu a hada a yi aikin waƙa. To account number shine 1016422103, Zenith Bank.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu 'yan Najeriya. Sunana Adam A. Zango, sarkin mawaƙan Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. Abin da ya sa ni ɗan yi wannan ƙaramin bidiyo, ina so in jawo hankalin 'yan Najeriya. Abin da muka zato ba shi muka samu. Kuma duk wani abu da ya faru a baya sai ka an ce PDP, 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 PDP. To sai gashi Ubangiji Allah ya kama lokacin da PDP ta yi rawar gani ta tafi. Yanzu kuma muka zo muka shiga wani yanayi wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka nake so da ni da masoyana, manyan masu kuɗi da talakawa, kai duk wani wanda ya san cewa shi masoyin Atiku, to ya fito. Na mun haɗu da mu da mabiya Atiku Abubakar, sai muka yi tunanin cewa a yadda muka tsinci kanmu a cikin halin da muke ciki na tsadar rayuwa, komai ya tashi, babu yadda muka iya. To mu kira Atiku, don Atiku tun da ya tafi Dubai da aka gama zaɓe bai dawo ba. To muna so mu yi amfani da wannan damar domin mu kira shi. Shi yasa muka ce za mu haɗa waƙa mai zafi wanda za ta sa mu kira Atiku Abubakar ya dawo Najeriya. In ya dawo Najeriya, to mun tabbatar da cewa hankalinmu zai kwanta, za mu ɗan jira lokaci mai kaɗan kafin zuwan 2023. Don haka duk mutumin da ya san masoyin Atiku ne, mun ɗora masa nauyin ₦500 zuwa sama da haka, duk abin da kai ra'ayi. Za mu yi waƙa wanda take mai jan hankali kuma wanda za ta sanar da 'yan Najeriya cewa angulu da kan zabo aka yi mana. Account number ɗin shine Diamond Bank, 00978 8. Zan sake, ban san kuɗin sa kuɗin a account ɗin wani ne. Yawwa, Diamond Bank, 0097847514, Diamond Bank.
News Live Hausa Top. World News.